Assalamu alaikum, mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi, babi na 27. Wata 2 bayan haɗuwa ta da Zulaiha, kullum muna waya, har cewa ta yi za ta zo Kano wajena, amma na hana ta, duk da ban ji ina son ta a zuciyata ba, amma ina sauraron ta sosai. A gefe guda kuma ga Mansura, wadda ita ma yawan takurar ta gare ni yasa na amshi soyayyarta, kuma ni ma na furta mata soyayyar duk da ban san nata nake ba. Kwatsam muka yi sabuwar jaruma a masana'antar, wato Saddiqa, kamar ni ita ma ta shigo da kafar dama da kuma farin jinin jama'a. Nan da nan ta yi suna, ɗaukaka ta zo mata, har mutane suke kiranta da a kori Mansura, domin a lokacin Mansurar ake yayi, amma shigowar Saddiqa sai tauraron ta yi disashe na Mansura. Cikin ƙanƙanin lokaci ta yi suna saboda iya wasanta, nan da nan kishin ta ya shiga zuciyar Mansura, don ita ba ta son ganin wani ya fi ta a rayuwa. Kuma ganin yadda nake matuƙar shiri da Saddiqa, sai ta ƙara ɗora mata karan tsana. Ni kuma a dalilin shiri na da Saddiqa ya samo asali ne ganin tana da kamun kai, duk da ba 'yar garin nan bace, amma ban ga wani aibu a tare da ita ba. Bata cika yawan shigewa maza da wasa da su ba, idan aka kirawo ta aiki za ta zo ta yi, ana gama za ta tafi gidanta da ta kama take haya. Tana girmama ni sosai, don yaya Anwar take kira na. Akwai wani fim da za mu ɗauka a Abuja da Kaduna, kuma ni da Saddiqa ne jaruman da za su taka rawa a shirin. Mun je Abuja mun yi kwana 6 muna aiki, daga nan muka dawo Kaduna, a nan ma za mu yi kwana 6 ne. Ban gaya wa Zulaiha za mu zo ba saboda ina son in mata surprise ne, sai da ma na kwana ɗaya sannan na kira ta a waya na sanar da ita ina Kaduna. Ko minti 30 ba a yi ba sai ga ta bayyana a address ɗin da na bata, kamar ta rungume ni dan farin ciki. Ni ma sai na ji na samu kaina da jin daɗin ganin ta. Muka zauna muka yi ta hirar yaushe gamu, na ga duk ta rame a idanuna. Nan take ta sanar da ni wai yawan tunani na ne yasa ta ramewa. Na jinjina wa ɗaukakan dingimi irin nata. Kwanan mu 2 da zuwa Kaduna, wata rana da daddare misalin ƙarfe 12 na dare ina zaune a ɗakina muna waya da Shamsuddin, na ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakina. Na tashi da wayar a kunne na ina mamakin mai buga ƙofa a daren. Ina buɗe an ci karo da Saddiqa tana murmushi. Ina matsa ta shigo, ni ma ina yi mata murmushi. A gaggauce na yi wa Shamsuddin sallama ina cewa ni bacci nake ji, gobe ma ƙarasa hirar. Na waiwayo ina kallon Saddiqa, tun kafin in yi magana ta riga ni cewa hirar na zo mai na ga wutar ɗakin ka a kunne, hakan ya tabbatar min da cewa idanunka biyu. Ka san yau ban fita aiki da rana ba, shi yasa na sha bacci, to kuma yanzu ido na tangaran bana jin bacci, shi yasa na zo mu yi hira, ka bani labarin yan matan ka, tunda ni har yanzu baka gane irin yadda zuciyata ta afka cikin kogin son ka ba. Sosai na yi mamakin jin kalamanta, na zauna duk da ita, na ɗauki remote ina rage karar talabishin da ke aiki a ɗakin, sannan na fuskance ta ina murmushi, zuciyata kuma na faɗa min cewa ga wata ran ita ma ta zo da nata karatun, kana ganin ta mai hankali, to gashi nan ita ma ɗin irin waccan ce. Wai shin duk mata haka suke ne, ba su da aiki sai zancen soyayya? Kawai sai na girgiza kai ina murmushi, na ƙara kallon ta ina lumshe idanu, na ce so kuma. Ita ma ta lumshe nata idanun tana wani fari ta ce isan ga nake yayin Anwar, kusan ma saboda kai na baro garinmu na faɗo harkar fim, saboda kana burge ni. Bana gajiya da kallon fina-finan ka, hakan yasa na faɗo harkar domin na yi aron gama da kai kuma na fayyace maka sirrin zuciyata wanda nake son ya kai mu ga aure, amma kai na ga duk hankalinka baya kai na yayin Anwar, dan Allah ka taimake ni ka so ni, wallahi ina matuƙar son ka da ƙaunar ka, fata na ka zama miji a gare ni. Na yi shiru ina kallon ta, sai zuba kalamai take. Ganin na yi shiru sai ta zamo daga kan kujera da take ta durƙusa a gabana ta fashe da kuka sosai. Ta dinga nanata min yadda so na ya huta ranta har yi nasarar raba ta da iyayenta kawai domin ta zo ta ganni. Alaka ta kulli tsakanina da ita. Wani tausayin ta ya ratsa ni. Ba na taɓa mantawa a rayuwa, amma ban san lokacin da na kai hannuna na ɗago ta ba. Maimakon na jere ta kan kujerar, kawai sai na mata masauki kan cinyoyina, na ɗago fuskar ta na yi mata murmushin da ya susumar da ita, sannan a hankali na ce mata ki daina kuka Siddiqa, tunda har kika baro iyayenki saboda ni, to ki kuma na yi miki alƙawarin zan aure ki, ni ma ina son ki Siddiqa. Tsananin farin ciki ne ya dabaibaye ta, bata san lokacin da shauƙi ya kwashe ta ba, ta afka ƙirjina na rungume ta bani. Na ji wani zararcin daga yatsun kafata har zuwa kwakwalwata. Ban san lokacin da nima na rungume ta ba. A daidai wannan lokacin kuma tashar da muke kallo suka sako wani ɗan iskan fim na Turawa, blue film, wanda ya hargitsa tunanina da kwakwalwata. Cikin wani shauƙi na fara kwaikwayon abin da nake ganin suna aikatawa ina kwatantawa a jikin Saddiqa. Sheɗan ya ziyarce ni yana ƙara min kaimi, nan da nan na ruɗe kaina na kuma ruɗe Siddiqa. Ta kasa hana ni abin da nake mata saboda tsananin daɗi da shauƙin da ke ɗiban mu. Bata ta shiga na kuranta ba sai da ta ji ina shirin Ta saka wani mungun ihu tana shirin janye jikinta. Cikin kuka take faɗin, "Wayyo, don girman Allah kar ka keta min haddi ya Anwar. Wallahi ni ba yar iska bace, ban taɓa aikata ba. Ka rufa min asiri, idan har son gaskiya kake min ka bari ka aure ni, komai ma sai ka yi da ni." Ina ni kam tuni hankali na ya bar jikina, ji nake idan ban kusance ta ba zan iya mutuwa saboda wata muguwar sha'awa da ke ratsa ni. Jikina rawa yake, ina zufa duk da AC ɗin da ke ɗakin. Ganin kukan da take yi tana ƙoƙarin fisgewa yasa na bi ta na haye ruwan cikin ta na danne. Cikin gigiciya na fara magana ina ruɗa mata jiki da wasanni. "Ba zan iya barin ki a yanzu ba Siddiƙa, ki bar ni in nuna miki soyayya da ƙauna a wannan daren. Na yi miki alƙawarin zan aure ki matuƙar kika amince da ni, zan iya rasa raina idan kika guje ni a yanzu." Waɗannan kalaman na rinjaye zuciyarta duk da ba ta so na wahalar da ita fiye da tsammani. Na yi galgala ta saboda budurwa ce, ba ta taɓa sanin wani ɗa namiji ba, duk da wata tashin balaga na samartaka sai da na juye mata a wannan daren. Tun kafin na gama Siddiƙa ta some min saboda tsananin azaba. Sai bayan na dawo hayyacina na ga ɓarnar da na tafka, na gigice, na ruɗe, na rungumo ta jikina ina mai kiran sunanta, amma shiru, sai wani farin abu ne ke fitowa daga bakinta. Cikinta na yi da sauri na faɗa bathroom na ɗebo ruwa na kwara mata. Ta sauke ajiyar zuciya tana buɗe idanuwanta a hankali, tana ganin na ta fashe da kuka tana ambatar na cuce ta, na gama da rayuwarta. Me yasa na yi mata haka? Kamo ta na sa ta a ƙirjina na rungume ta ina shafa kanta a hankali, na dinga lallashinta ina faɗa mata kalamai masu daɗi da alƙawarurruka iri-iri. Na tabbatar mata ba zan guje ta ba, ni zan aure ta tunda ni na fara sanin ta a matsayin ƴa mace. Da ƙyar ta yi shiru na ɗauke ta zuwa toilet ɗin ɗakin na gasa mata jikinta tana ta hawayen azaba. Sannan ta yi wankan tsarki na fito da ita, ni ma na yi wankan ina jin wani nishaɗi a raina domin na kwashi daɗin da ban taɓa sanin akwai irinsa a duniya ba. Kusan a ɗaki na Saddiƙa ta kwana sai asuba sannan na tashe ta ta koma ɗakin ta don kar abokan tafiyar musu ankara da gaba ɗaya tafiyar ta ta sauya, a tattale take yin ta. Hakan yasa na yi mata magana akan ta gyara tafiyar domin kar a fahimci yanayin da take. A ranar ma tilas muka haƙura da fita shooting saboda Saddiƙa ba ta jin daɗi, tana ɗakin ta a kwance cikin kasala sosai. Da kaina na je na siyo mata magani na bata. Abokan tafiyar tamu duk sun shiga ɗakin ta sun duba ta. Aka yanke hukuncin a bari washe gari sai mu fita shooting ɗin, tilas za mu ƙara kwana 2 a Kaduna kenan akan iya kwanakin da muka so mu. A ranar ma Zulaiha ta zo gurina ta dinga min ƙorafi akan ban taɓa zuwa gidansu ba. Ya kamata in je in ga muhallinta kafin na koma Kano, kuma ita ta ƙagu in turo manya na domin a yi maganar auren mu. Na yi murmushi a zuciyata ina cewa wannan yarinyar baki da hankali, amma a fili sai na nuna mata kar ta damu, ni din nata ne ita kaɗai, kuma akwai abubuwa da nake son kammalawa, da zarar na gama zan turo maganar aure. Ta dinga murna tana washe haƙora, da kirma na lallaɓa ta ta tafi saboda bana son Saddiƙa ta ganta wani bala'in ya tashi. Ranar da za mu koma Kano ko sallama ban wa Zulaiha ba, sai da muka yi nisa ma sannan ta kira wani wai ta zo bana na ce mata ai tuni mun ɗauki hanya kawai sai ta fashe min na kuka wai me yasa na yi mata hakan. Ban tsaya sauraron ta ba kawai na kashe wayar saboda yadda na ga Saddiƙa na yi min wani kallo kamar na tuhuma, amma na basar kawai kamar babu abin da ya faru. Bayan dawowar mu abubuwa sun ci gaba da kasance, rashin jituwa ya ci gaba da wanzuwa tsakanin Saddiƙa da Mansura, kowace tana jin ita take taka rawar gani a zuciyata, ni kuma kallon su kawai nake ina ɗaukar su mahaukata, musamman Saddiƙa da take ganin ita zan aura saboda na amfani da ita. A gefe ga Zulaiha da ta addabe ni, wayar dare daban na ranar daban, zuciyata ta ta mamin ita ma ya kamata in yi maganin ta kawai duk lokacin da na ƙara zuwa Kaduna. Bayan wata ɗaya Mansura ta shirya birthday a gidanta, babu wanda ta gayyata sai ni, wai za mu yanka kek tare. Har abokaina na su ɗauka su raka na, amma ta ce min ni kaɗai take buƙata. Tilas na haƙura na shirya an tafi ni kaɗai. Na tarar da ita cikin wata shiga mai kama da tsirara, ko ina na jikinta a bayyane. Haka nan ta tanaji abubuwan shaye-shaye da yawa. Ina zuwa ta kamo ni ta rungume ni har da yi min kiss. Na jinjina wa rashin kunya irin ta Mansura, amma na biye mata a yadda take so domin in ƙaru da nata karatun. Bayan mun yanke kek muka yi ciye-ciye da shaye-shayen lemuka sosai. Ban sani ba ko wani abun ta zuba a cikin lemun don na tsinci kaina cikin muguwar sha'awa matsananciya. Tana ganin yanayi na sai kawai ta haye cinyoyina ta fara shafa ni, ta neman wasu abubuwa na fitsara. Ta riƙo hannuna ta kwanta a ƙirjina tana lamshe idanu. Cikin wata irin murya ta fara magana, "Sweet Anwar, yaushe za mu yi aure ne? Ni fa tsantsar son ka da sha'awar ka ya kusa hallaka ni. Please ka yi min alƙawarin aure, ni kuma zan baka jikina ka yi yadda kake so da shi." Daman mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Kawai ni ma sai na rungume ta ine mata wasanni masu rikita Kwanya. Take kuma na ɗaukar mata alƙawarin aurenta ita kaɗai saboda son da nake mata. Ba tare da ɓata lokaci ba muka lula duniyar shaiɗan. Na zage na nuna wa Mansura ni ɗin jaruman maza ne, na yi mata abin da ko Saddiƙa ban yi wa ba. Ga mamaki na kuma ita ma Mansura a budurwar na same ta, alamun sun nuna ni ne wanda na fara farke ta a leda. Ita ma na wahalar da ita sosai. Bayan mun dawo hayyacin mu ta dinga roƙo na kar na juya mata baya, in mata halin maza cin amana da yaudara. Na tabbatar mata ita ce tauraruwar zuciyata kuma ita zan aura nan ba da jimawa ba. Hakan ya sa kanta ya ƙara girma, ta fara yi wa Siddiƙa wani gani-gani, yayin da Siddiƙa ita ma take ganin ita take taka muhimmiyar rawa a zuciyata. Sati 2 bayan hakan na samu kiran Zulaiha, ina ɗaga na ji tana sanar da ni wai tana tasha ta taho a motar haya zuwa wajena, ko mamanta bata sani ba tunda na ki zuwa. To ita ga ta ta zo kuma tana jira na in zo in ɗauke ta. Sakin baki kai ne ina kallon wayar kamar zan ga Zulaiha na a ciki. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.